A ranar Juma'ar da ta gabata ne, 26 ga watan 6 na shekara ta 2020 da muke ciki, aka tsinci gawar wata yarinya mai suna Khadija Zakariya'u, mai shekaru 6 da haihuwa, a wani masallaci da aka fi sani da suna masallacin gidan Malam Isa da ke New Road, Kurmin Mashi a garin Kaduna. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na rana, inda al'ummar yankin suka tsinkayi wannan yarinya kwance a cikin masallaci. Babu wata alama ta sara ko suka da ke nuna an hallaka ta ne. Sun kuma kira manema labarai domin a nemi iyayenta. Jim kaɗan bayan wannan yunkuri, wani mutum mai suna Malam Zakariya'u ya bayyana a wannan wuri, ya kuma duba wannan yarinya, ya tabbatar da 'yarsa ce wadda ake ta nema tun misalin ƙarfe 10 na safe. Tuni dai sarkin anguwar, Alhaji Rabu Abdullahi, ya sanar da jami'an 'yan sanda, suka kuma bayyana a wannan wuri. Sai dai duk ƙoƙarin jami'an tsaro na gudanar da aikinsu don gudanar da bincike tare da gano musabbabin mutuwar wannan yarinya, mahaifinta mai suna Malam Zakariya'u ya bayyana cewa baya buƙatar wani dogon bincike, a bashi 'yarsa kawai ya binne ta, ya rungumi kaddara, kamar yadda ya bayyana mana a zantawar mu da shi.
Yarinya ya tace.
To, yaushe rabanka da ita?
Da safen nan ne, tsakanin ƙarfe 10 zuwa 11. Ni ana mun ma aiki a saman kwano haka ya gida na. Sai muka nemi ta ko muka rasa, sai gawan ta.
Tana da wani ciwo ne a sanin ka wanda yake?
Lafiya lau take, ko ciwon kai ba ta tare shi. Wannan abin da Allah ne ya sani, ko ba za mu iya gane abin da yake faruwa ba, mu iya gane, sai dai abin da Allah ya
Ba ka zargin wani ko wata da wannan abu?
Iya, zai yi tunda abin da ya faru yau san komai ba a kai, sai dai Allah. In ma wasu ne suka yi, Allah ya tona masa asiri. In kuma Allah ne ya sauka masa da haka, Allah ya ji kanta.
Malam Isaac Aliyu Umar shine limamin wannan masallaci, kana mutum na farko da ya fara samun labarin tsintar wannan yarinya. Ya bayyana mana yadda aka yi ya samu wannan labari.
Da misalin ƙarfe 2 da wajen rabi ina kan hanyar dawo masallacin Juma'a, sai aka kiran waya ya shigo, ban ɗauka ba. Sai kuma text ya sake shigowa, ana bayyana min a text ɗin gashi an zo an duba an ga yarinya a cikin masallaci ta ƙaramar ƙofa. Sai na gaugawa, muna tare da wani amini na, muka taho. Da muka taho muka zo gida, muka bincika muka ganta, sai ban taba ba. Nan take sai na daga waya na kira Sarki Rabu, wanda da na kira shi ya zo, shi kuma ya taho da wani ɗan jarida, suka zo aka kira hukuma, aka yi abin da aka yi, har dai aka je akan bincike. Wata tsohuwa ta zo ta ce ta ji ana neman yarinya a wani waje, tana tunanin bari ta je ta masu report ko su ce. Da ta je ta masu report, sai ga su sun zo. Suna zuwa suka ganta, suka ce ai su ce.
Sanda ka same ta, a wani yanayi ka same ta?
Eh, gaskiya da na zo ban taba ta ba. Eh, da muka zo dai muka ganta, muka haska da toci saboda akwai duhu. Muka haska ta da toci, sai muka ga fuskanta kamar makilin ne ko wani abu. Sai na ce kai, ba za mu taba ba, mu san me aka yi ba, ba ruwa. Shine muka daga waya muka kira
Jim kaɗan bayan wannan tattaunawa ne zance ya canza, inda a wajen yi ma wannan yarinya wanka aka gano cewa an yi mata fyaɗe. Haka dai wata baiwar Allah da ta yi wa gawar nan wanka ta shaida mana.
Ba mu da garantin za mu tabbatar ko fyaɗe ne
ko ba fyaɗe ba ne.
Amma da muka gama wanka, sai muka ce to, aka ɗauko cocila muna haska, gaskiyar magana muka tabbatar da an riga an ɓata ta.
Ko baba? Wani
ne sun ɓata ta sosai. An riga an cuce ta, ko da rayuwarta ma an riga an tarwatsa mata rayuwa. Muka mata fatan alkhairi, haka ya fi mata kwanciyar hankali. A yanda aka wulaƙanta ta, Allah ka wulaƙanta shi, kada Allah ka bar shi da kwanciyar hankali.
Wannan dalili ne yasa aka hangi cincirindan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama waɗanda suka sanya ido da tilasta iyayen cewa sai an gudanar da bincike a likitance kafin a binne wannan yarinya. Sai dai da dirar gamaryar ƙungiyoyin, sun fara yada zango ne a fadar mai girma Sarkin Sabon Layi, Alhaji Rabu Abdullahi. Hakan ya tilasta buɗe wannan gawa bayan an riga an gama haɗa ta tsaf, tana jiran jana'iza. Wayo, ganin yadda hankalin al'umma ya tashi, Alhaji Rabu Abdullahi ya yi wa mahalarta wannan jana'iza takaitaccen bayani domin su fahimci halin da ake ciki.
Ba ni ba, wanda suka yi mata wanka ma sun yi testifying, sun tabbatar da cewa fyaɗe aka yi mata. Kuma har yanzu kusan awa 4 kenan kila da rasuwan yarinyar nan, amma wurin nan bai rufe ba. Ko yanzu ka shiga zaka gani. To don haka Ɗan uwa musulmi, duka al'umma Najeriya da inda kuke, dan Allah ina son jawo hankali akan wannan lamarin da yake faruwa a yanzu. Bayan addu'a, mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare mu. Sannan mu ci gaba da bada goyon baya ga hukuma masu bincike domin a gano wa'annan miyagun mutanen da suke cikin mu domin a yi maganin su. Akwai ƙungiyoyi da suka bada kansu domin tallafi don ganin an gano wa'annan miyagun mutanen. Dan Allah, duk sanda suka zo za su yi aikin sa, ba su goyon baya. Maganar jana'iza kuma, insha Allah za a je da ita asibiti yanzu saboda ana son result ne kafin a ci gaba da binciken. Maganar jana'iza sai gobe da safe insha Allah, saboda za a dawo da daddare. Kuma Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Shi kuma wanda ya mata wannan abun, Allah ka tona mishi asiri. Dan Allah, duk inda aka yi addu'a a sa shi a ciki. Allah ya tona mai asiri, Allah ya bayyana shi. Ita kuma Allah ya Nagode.
Farfesa Hawwa'u Yusuf ta Jami'ar Jihar Kaduna na daga cikin waɗanda suka yi tsayin daka wajen ganin an gudanar da bincike a likitance kafin a gudanar da jana'iza. Ta yi jawabin wayar da kai ga iyaye mata bisa ga wannan abu da ya faru.
Dare ya gama duniya, ba Najeriya kawai ba, amma ya fi ƙarfi a nan arewacin Najeriya. Mu mata iyaye muna da sakaci. Yarinya sai ta fita gida ta yi minti 5 baki ganta ba, kuma baki neme ta ba. Wani lokaci ku da kanku ma ke cewa ku fita waje ku je ku yi wasa. To don Allah, dan ma'aiki, saboda irin rana irin wannan na yau ɗin nan, wallahi ku bar 'ya'yanku a cikin ɗaki, ku bar 'ya'yanku a cikin gida. Duk ta'adin da za su yi muku a cikin gida ya gwammace ya fi irin wannan abu. Saboda haka ku kula. Kuma in abu ya faru, ku daina rufe baki. Abu sai faru da yarinya, ta zo gida, ki zo wanke ta, ki gani alama, amma ba za ki magana ba, sai wanda yake yi din ya ji daɗi ya ci gaba. Don Allah, don ma'aiki, ku taimaka ma iyayenmu masu unguwanni da sarakuna, ku taimaka ma mu ma masu ƙoƙarin a bi ma 'ya'yanmu hakkin. Ku taimaka mana in abu ya faru, ku dinga faɗa da wuri. Yanzu da an yi maganar nan tun lokacin da aka zo aka samu wannan yarinyar nan, da tuni an gama wannan binciken da ake yi, da tuni yanzu na arga an kai yarinyar nan ta huta. Musulunci bai hana mutum ya bi hakkin shi ba, musulunci kuma bai hana a yi bincike ba. To dan Allah a daina daurawa Allah abinda mutum ya jawo da kanshi. Mun yi tawakkali ga Allah. Allah ya riga ya nufa yarinyar nan ba za ta kwana yau ba, ko ai mata fyaɗe ko ba ai mata fyaɗe ba, kuma komai akwai sanadiyar shi. To amma me mai hatara, ku kuma iyayenmu maza, in wannan abun ya dinga faruwa hakan nan, ku daina saurin janyewa kuna ce ma uwar yarinya kul ka ta magana, kuma kuna kin magana. Yanzu da ba dan Allah ya sa mun samu uban gari wanda ya san abin da ya kamata ba, ya goya mana baya ba, da sai a ɗauki yarinyar nan a je a rufe ta, a ce ai ba fyaɗe ba ne. Wanda ya yi kuma ya ji daɗi, gobe ya kama 'yan wata ya sake mata haka.
An dai garzaya da wannan yarinya babban asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke nan garin Kaduna domin gudanar da wancan bincike. Ana nan ana dakon sakamakon wannan bincike. An dai hannanta gawarta ga iyayenta domin gudanar da jana'iza. Ƙarshen rahoton kenan. Salisu Gwagwada, DITV, a cikin shirin Me Ya Faru.